Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Wa Na Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda Suhaila take tsara babar Safiya, inda har ta ce mata tana so ta kawo saurayin Safiya nan garinsu, to sai dai kuma tana jin tsoron kar ta zo da shi ta ce mata ta yi wa Safiya miji tuntuni, domin kuwa ba ta son ta zo da shi a ce masa fuska, don kuwa ko Hausa ma baya ji sosai, shine dalili. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Inna ta ce, kin ga Suhaila, duk wannan magana na gama jinta, babu kuma wanda isa ya hana wannan alkhairin da yake tunkarar mu. Yanzu abin da zaki yi shine ki je ki sanar da wannan mutumin an bashi wannan yarinya, abin da ya rage masa kawai ya turo iyayensa a ɗaura aure. Sannan kuma ita wannan yarinya duk yadda za a yi ki ce mata ina son magana da ita. Kuma dan Allah Suhaila, duk abin da yake bata in bata karɓa ba ki dinga karɓewa kina tara min. In ya so sai a yi mata kayan ɗaki da su. Na ce to ina. Maganar wancan auren fa da kuka bare ita ga wani. Ina ta ce wannan ai zancen banza ne, dama ita ‘'yar ba sansa take yi ba, haka nan ubanta ma baya so, ni ce dai na dage saboda yana da rufin asirinsa. A nufi na ta huta mu ma mu ɗan huta. To yanzu ‘'yar nan tunda kin ga gaba da gabanta, aljani ya taka wuta, ai sai a yarda shi tunda an sa mana sama da shi. Ai ba mai kin arziki ‘yar nan, sai dai in bai zo inda kake ba. Na ce haka ne fa inna, abin da nake nuna mata kenan, ta ƙi ganewa. Inna ta ce ai yarinyar banza ce, wannan ma haka muka dinga fama da ita. Nan dai muka yi sallama da inna, tana ƙara jaddada min cewa lallai in haɗa ta da ke ta waya, to kin ji yadda muka yi da ita. Safiya ta doka tsalle tare da shewa ta ce Allah ka ni dan daɗi. Faɗa take tana ƙara faɗi. Na ce to me na murna bayan kin san na kashe maciji ne an bar kai. Safiya ta ce ai shi wannan kan in dai ba tare da gangar jiki ba ne ba shi da wani tasiri, dama babbar matsala ta inna, kuma an gama da shafinta, don ta wancan duk mai sauƙi ne. Har na buɗe baki zan ba ta amsa, Muwaɗɗa ta shigo, hannunta riƙe da katin rabo, ta ce min ga katina an kawo, gobe za a fara rabo, kuma Hajiya ta ce ku zo tana son ganin ku. Muka miƙe mu duka muna zarar katunan hannunta muka fita. A can ɗaya ɓangaren kuma alhamdulillahi jikin mai martaba yana ta samun sauƙi, dan a yanzu ma yana gida an sallamo shi daga asibiti, kuma ana gaisawa da shi har da hira. To kasancewar ta ko'ina ana rababin zuwa dubiyarsa, hakan yasa har yanzu bai zauna da iyalinsa. Bayan kwanaki 2 da dawowarsa jikinsa ya sake warwarewa sosai, ya buƙaci ganin Ummu, wato mahaifiyar Gimbiya Nawara. Bayan kiran ya riske ta, ta biyo bayan ‘'yar aiken, wato jakadiya, ta same shi yana kwance a turakarsa, ta sake yi masa ya jiki sannan ta ce, na ji saƙon kiranka wajen jakadiya. Ya miƙe daga kwanciyar da yake zauna sosai sannan ya ce, eh, na kira ki ne domin magance abin da ya taso mana. Ta sanar da kai ta ce, Allah ya ƙara maka lafiya, ina sauraron ka. Ya gyara murya sannan ya ɗora da cewa, me zuciyarki ko tunaninki ya baki game da wannan yarinyar Suhaila? Jin wannan tambayar ya sosa mata inda yake mata ƙaiƙayi, wata ƙwalla ta nufo idanuwanta kanta na ƙasa ta shiga cewa, na jima ina mafarkin hakan, amma gashi a yau ya riske ni a farke, ba irin mafarkin da na saba yi ba. Babu abin da zuciyata take sanar min sai duk daga inda yarinyar nan ta fito mu ce, jinin mu ce. Kuka ya taso mata sosai, mai martaba ya katse ta da cewa, Fatima, kukan mu ya zo ƙarshe, ki share hawayenki, mu yi magana a tsanaki. Umma ta shiga sharar hawaye da kuma tsagaitar da kukan nata. Mai martaba ya ci gaba da cewa, abu na farko da ya kamata mu yi shine mu gode wa Allah da ya nufa za mu ga wannan rana, sannan mu ƙara jaddada imanin mu a gare shi. Wato Fatima, duk tsanani yana tare da sauƙi.
Ban taɓa kawowa tsawon raina ba, ba tare da na tafi kushewa ta da ciwon rashin Suhaila tare da ni ba. Alhamdulillah, Allah kai ne abin godiya, kai ne kuma mai ƙaga halitta duk yadda ka so. Amma bana ja bana shakku ko daga ina Suhaila ta fito, ni ne mahaifinta, irinmu ce, kuma jini na ce. Allah ya ji kan Sheikh Adam Zakar Al-Ansari, ya sha faɗa min yana kuma kwantar min da hankali cewa duk inda ɗiyarmu take za ta dawo, za ta raske mu har ƙasarmu. To gashi kuwa, dama kuma malamai suna yawan faɗa min haka, kuma ana yawan nunan hakan a farki. Kai, Allah dai mun gode maka. Yanzu abin da ya saura a gare mu shine nemo iyayen riƙon Suhaila a duk inda suke, domin jin shin yaya take a wajensu. Ummu ta gyara zama sannan ta ce, shine abin dubawa a yanzu, amma yana tsoron wani abu ya biyo bayan hasashen da muke yi. Ko ya zamana wannan ‘'yarsu ce ba ‘'yarmu bace ba, ko kuma wani rikicin bayan wannan. Mai martaba ya sake yin murmushi ya ce, ba na kawo haka Fatima a jikina. A jikina nake jin Suhaila, ba wai zuciyata ba. Idan kuma karɓarta zai zame mana tangarɗa, lallai zan sadaukar da komai nawa gurin janyo ta jikina. Akwai abubuwa da dama a keɓe gurin gane yaya wane yake a wajen mutum, to zan bi komai daki-daki yadda kuma shari'ar musulunci ta tanadar, ba wai zan nuna iko da mulki da dukiya gurin zaluntar wani ba. Idan kuma komai ya nuna ba mu ne muka haifi yarinyar nan ba, to sai mu ci gaba da tawakkalin da muke ciki, da miƙa wuya ga sarkin da ya jarabce mu da salwantar gudan jininmu. Mu dai mu huta, mu dai mai ta yawaita addu'a akan abin da ya fiye mana alkhairi kuma yanzu zan tura jama'a domin su lalubo min iyayen Suhaila. Allah ya dafa mana, cewar Ummu. Mai martaba ya ce amin, ya koma ya kishin gida. A can ɗaya ɓangaren kuma, tsiran kwana 4 da tafiyar su AMD, sai gashi ya dawo tsulum shi da manyan baƙi. Amma can gidansa ya fara yi musu masauki da Gwaggo da Ummu har ma da Alhaji, kowannensu cike yake da zulumi game da firgicin abin da ya kawo su Masar. Tunda AMD ya koma ya isar musu da saƙon ganin mahaifinsa da ya yi a Masar, sai suka ji abin kamar alamara. Da farko babu wanda ya yarda da batunsa, sun dai ɗauki maganar tasa shirme, sun kuma alƙinta hakan da larurar da take neman taɓa masa ƙwaƙwalwa. Amma ganin irin rantsa-rantsan da yake yi da irin hawayen da yake zubarwa, sai zuciyoyin iyayen suka shiga kokwanto. Gwaggo ita ta fara biyewa batun nasa. Ganin ya kwana kuka da kuma rantsuwar abin da ya gani, sai duk hankalinsa ya wani irin tashi. Babu shiri kwana 2 da zuwansa, Alhaji ya musu bizar Masar, don damuwar Gwaggo da AMD, amma in ta Ummu da Alhaji ne, ba za su ɗaga batun ba, balle ma su taho. Kwanansu guda a masaukin da AMD ya tanadar musu, sannan suka yi shirin inda za su zo su yi gamo da abin da ya shuɗe musu sama da shekara da shekaru. Cikin wani irin zulumi da tsananin abin da za su iya arba da shi, suka kama hanyar gidan Abu. Bangare guda kuma, zuciyar tasu suna ƙaryata ta da abin da AMD ɗin ya zo musu da shi. Ta ɓangare na kuwa, ya yi min waya a lokacin muna gidan kakannin su Muwaɗɗa. Mun je akan sha'anin bikin da za mu fara sati mai zuwa. Muna tsaka da cin abinci sai ga kiransa. Na duba ‘yan uwana ina cewa, ku, AMD ne ya kira ni fa. Safiya ta ce, to ki ɗaga mana, kar ta katse. Na masa sallama ina jiran jin abin da zai ce. Cikin nutsuwar murya ya ce, ki sanar da Abu ko Ummu ga munan zuwa gare su. Na ce, kash, gashi wallahi bana kusa da su. Ya ce, ko har kin koma gida Najeriya ne? Tambayar ta bani mamaki, gashi fa ya san da lambar Masar ya kira ni, amma sai min wannan tambayar? Sai na daure na ce masa, a'a ina nan, mun dai je wata ‘yar unguwa ne, amma za ka iya ƙarasawa na sanar da ita ta waya. Ya ce, to ba laifi, na gode. Na kashe wayar na shiga laliban ta Ammi, don ita ce a gida, Abu ya fita. Duka ɗaya ta ɗaga na isar mata da saƙonsa, ta ce ba matsala tana jiransu. Amma mu ma mu iso gida yanzu yanzun nan. Na ce to Ammi ga mu nan zuwa. Can kuma Ammi tana gama amsa waya ba jimawa su AMD suka ƙaraso. Ammi ta shiga haba-haba da baƙi bayan kintsa su da ababen motsa kumatu, sai ta ɗan ba su waje ta shiga zarya ɗakin, tabbas a wanda take tsoro ne zai bayyana. Duk wata gaskiya za ta iya bayyana a yau. Kirjinta ya dinga suya, gabanta ya ci gaba da faɗuwa. Ko ba faɗa ba, ganin fuskokin mutanen nan kawai ya isa ya shaida akan Abu nasu ne. Barin ma dattijuwar nan da kamar kaki ta aka ajiye shi. Ta ɗauki waya da sauri don kiran Abu, amma wata zuciyar ta kwaɓe ta da cewa zuwan nasa zai iya zama rikici wa ɗan kaɗan ba. Don haka ta hani kanta, ta fito don zuwa wajen baƙin. Bayan zamanta aka ɗan shiga gaishe-gaishe, Ami ta yi musu ya hanya. Tun shigowarsu gidan jikin Ummu ya wani irin masifar sanyi har wani zazzaɓi ne yake shirin kama ta. Gwaggo ta fara koro jawabi, Ami ta sanar da kai tana jin komai, Fargaba da tsoro kuma suka ci gaba da kai mata ziyara da barazana a cikin zuciyarta. Gwaggo ta ƙare da cewa, ya dame mu ne shi babana, shi ne ya sa muka zo don gane wa idanuwanmu, ba wai don gaskata cewar tashi ba. Ammi ta jima kafin ta magana sannan ta ce, gaskiya ne Hajiya, mu ma ya zo mana da abin da ya je muku da shi, sai dai an samu tangarɗa, mai gidan ya ƙi amincewa da maganar tasa, shi ne kuma ya amince masa da ya zo da ku don sanin gaskiyar abin, amma kun zo a bisa wani uzuri nasa, don baya nan yana masarautar ƙasar nan, zan isar da zuwan ku gare shi ko zuwa gobe ne, sai ya zauna don sauraron ku. Gwaggo ta kuma amsa mata da cewa ba komai, Allah ya nuna mana wayewar garin lafiya, ke ma mun gode kika tsaya kika fuskance mu. Sannan suka ɗan taɓa hira da Ammi da Gwaggo, ita ko Ummu ta yi nisa cikin tunani, muka dako sallama muka shigo fala. Idon kowa na falon yayo kanmu, idanun Ummu kar cikin nawa. Na ji wata irin faɗuwar gaba ta yi min shigar ba zata, ita ma Ummu yanayin da ta riski kanta kenan kallon budurwar yarinyar. Harina babu abin da nake cewa sai duk yadda aka yi wacce ta kalle ni ita ce mahaifiyar AMD. Baya da kamala suka yi har da yanayin ƙwayar idanuwansu ɗaya masu firgitar da mutum. Lokaci guda muka zube muna gaida su. Cikin nutsuwa da nuna tarbiyyar Gwaggo ta zuba mana ido ta jiyo tana kallon Ummu ta ce, Allah mai iko. Umma ya mana, duba mun fuskar yarinyar can da ba take miki kama. Ummu ta sauke taguman da ta ce, ni ma kallon sani nake yi wa fuskar Gwaggo. Gwaggo ta ce, ni kam kallon yayarki Batulu nake wa wannan yarinyar. ‘Yan mata ya sunanki? Ta faɗa tana kallon fuskarta. Ummu ma ta zaburo ta ce, an yaka Gwaggo, kamar Batulu da wannan yarinyar ta ɓaci. Ammi ta ce, ikon Allah, wannan dai sunanta Suhaila. Suhaila suka haɗa baki wajen faɗa. Gwaggo cikin razana ta ce, ba dai Suhailar babana ba. Ammi ta ce, wannan ne kuma ban gane wanda kike nufi ba. Wannan kam daga Najeriya take. Ummu ta ce, ita ce dai, ba za su gane wanda kike nufi ba da wannan suna. Gwaggo ta taso da sauri ta kamo na jikinta tana cewa, ki ce dama Suhailar babana, Allah mai iko, Allah na gode maka. Sai kuma ta fashe da kuka mai tsanani, ni ma sai na ji hawaye na kwararo min, na ji kuma ƙaunar tsohuwar nan tamkar wani ɓari na jikina. Ammi ta shiga bata baki, Ummu ma hawaye take zubarwa tana kuma sharewa akai-akai. Bayan Ummu ta ciwo kan Gwaggo da ƙyar ta bar kukan, sai ta kwantar da ni akan cinyata tana shafa kaina tana faɗi, a kira min babana ya ga Suhailarsa a kwance akan cinyata, ni ma yau ya saka ni a babin masoya. Kasancewar tun lokacin da suka shigo suka ji mai gidan baya nan, sai suka fice shi da Alhaji suka bar Gwaggo a gidan. Gwaggo dai surute take ta yi wanda babu wanda yake gane su a wajen. Sun jima sosai sannan suka miƙe don tafiya. Saboda su AMD sun dawo ɗaukar su, ni kam duk a takura nake da su. Ga a lokacin duk inda ido na gilma sai ya faɗa cikin na Ummu, haka kawai na ji ina bala'in jin nauyin matar. Gwaggo tai in bi su masaukinsu na iya, ina jin kunyar su ba zan iya sakewa da su ba. Gwaggo faɗa take tana kuma faɗi, ni kam ina tsananin kama da Batulu. Gashi sai yanzu suka san ba mu haɗa komai da Batulu ba. Muka raka su har gindin mota AMD da Alhaji suna wajen motar muka durƙusa muna gaishe da Alhajin. Ya dinga jefa min wani kallo a fakaice ko ta kan saban bi ba. Kuma kamar haɗin baki babu wanda ya gaida shi a cikinmu. Gwaggo ta ce, babana, yau da na ga Suhailarka har kwanciya ta yi a jikina, kai yau ina farin ciki babana, da ƙyar in zan iya yin bacci. Shi dai AMD kawai zuba min ido yana murmushi mai tsada har sai da suka ɗaga da motarsa sannan muka yi cikin gida. Muna shiga muka tarar da Ami a firgice tana ta zagaye falon ta zuba mana idanu mu duka, sannan ta yi hanzarin shigewa ɗaki cikin saranda kowa yake kallon kowa. Waɗa ta bajintar binta ɗaki cikin sauri mu kuwa duk muka zube a falon. A can a fadar mai martaba sarki da waziri da duk ‘ya'yan majalisar fada sun hallara domin kiran sarki na gaggawa da ya yi, a ciki ko har da Abu da ya samu kiran nashi. Bayan sarki da waziri sun gama tattaunawarsu babu wanda ya ji, sannan waziri ya zaro farar takarda daga cikin aljihunsa ya miƙa wa magatakarda, ya karɓa ya warware ya shiga karanta rubutun da yake jiki kamar haka. Bayan sallama da sarki yake yi wa jama'arsa irin ta addinin musulunci, sannan ya ƙara da cewa yana mai ƙara jan hankalin jama'arsa da su zama mutane masu riƙo da gaskiya da amana kamar ko da yaushe. Yake ƙara kiransu da su kasance masu riƙo da addinin musulunci a zukatansu. Ya ƙara da cewa idan jama'a ba su manta ba a da can an yi masa jajen abin da ya same shi, to a yau yana son a taya shi farin cikin abin da zai zo masa da yardar Allah. Saboda haka yana neman addu'ar ku ya ku jama'ar wannan masarautar. Daga haka rubutun ya ƙare, nan take jama'a suka shiga washe baki Suna murnar da basu san ta mecece ba. Sun dai yi ne don taya shugabansa farin cikin da yake ciki. Nan take sarkin busa ya hau bushe-bushe, bushe-bushen algaita shi da makarrabansa. Bayan mai martaba ya shiga cikin gida, sai ya turo sarkin fada don zuwar mai da Abu falansa na hutawa. Aka isar da Abu gaban sarki, ya sake kai gaisuwa, sannan ya sunkuyar da kai yana sauraron sarki. Yayin da sarki ya fara da cewa, abin da ya sa muka nemi ganin ka shine saboda wani al'amari da ya taso mana wanda sai da muka yi bincike muka gano kana da alaƙa da abin. Ya ɗan ja fasali irin nasu na sarakuna, sannan ya ɗora da cewa, wato sha'anin wannan yarinyar ta wajenka Suhaila, ita muke son bincike a kanta. Duk da dai mun gano cewa kai ma tana zaune a gidanka ne don yin karatu, ba wai mallakinka ba ce. To amma muna neman ƙarin bayani daga gare ka. Abu da jikinsa ya sanyi da bayanin mai martaba, amma hakan bai hana shi faɗa masa koyaya Suhaila take a wajensa ba. Mai martaba ya gamsu sosai da jin bayanin Abu, nan ya nemi haɗin kan Abu don binciko ainihin suwaye iyayen Suhaila. Sannan ya masa umarni da kiran mahaifan Suhaila daga nan zuwa kwana 2 masu zuwa. Abu ya duka ya ban kwana da sarki, sannan ya taso ya baro gidan zuciyarsa cike da waswasi. Misalin ƙarfe 8 na dare, bayan da Abu ya kammala komai yana falansa yana hutawa, Ami ta cin masa, ya dube ta yana murmushi ya ce, yaya aka yi ne amin yara? Ita ma ta yi masa murmushi tana mai zaunawa kusa da shi ta ce, angon Ammi, kana hutawa ne? Ya yi dariya ce, wato tsokana ko? Ni ne ma angon? Ango ko tsoho? Ammi ta yi fari tamkar ‘yar budurwar yarinya ta ce, au, kaga aibin haka? Dan na kira ka da ango? To ni a wajena har gobe a matsayin saurayi nake kallon ka. Kaga dan na kira ka da ango, ai ban faɗi ba. Ya dinga jinjina kai yana dariya. Bayan sun ɗan taɓa hira, sai ya shiga kawo mata labarin abin da ya tarar a gidan sarki. Ya kwashe komai ya faɗa mata har saƙon kiran Alhaji Ibrahim. Ammi ta jinjina abin aranta a fili kuma ta ce, lallai buri ya so ya kama da mutum. Dama na jima ina wannan hangen, to Allah ya sa mu ji alkhairi. Abu ya ce amin. Dan ni ina fitowa daga fada na kira Alhaji na faɗa masa, ya kuma yi alƙawarin isowa nan da zuwa kwana 2. Allah ya kawo shi lafiya, cewar Ammi. Sannan ta sako batun zuwan su AMD da kuma alƙawarin da ta yi musu na dawowarsu gobe. Abu ya ɓatar ya yi kicin kicin da fuska. Bai dai ce komai ba, amma walwalar fuskarsa ta ɗauke. Washe gari misalin 15 rana su AMD suka dawo. Ammi ta sanar da Abu zuwan su, sannan ta fito wajen baƙi, zuciyarta na ta faman bugawa, duk fanka da AC da take falon hakan bai hana ta ketowar gumi a sassan gaɓoɓinta ba. Kusan sama da minti 10 sannan Abu ya tako falon, a lokacin duk sun juya masa baya don haka ba su lura da fitowar tasa ba. AMD ne kawai ya fara ganin sa ya zambur ya miƙe yana faɗin, goggo ga abban nan. Duk suka mai da hankalinsu wajen goggo, Ummi, Alhaji, babu wanda bai kaɗu da ganin fuskar Abu ba. Da ƙarfi Alhaji ya furta, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da gaske Abba kai ne? Ummu jiki na rawa baki na rawa tana neman furta wani abu ta kasa. Nan kuwa numfashinta ya shiga kaiwa da komowa. Goggo ko lura ne ba su yi da ita ba, domin kuwa tuni ta jima da dogon suma. Ami ta lura da halin da goggo take ciki, ta taso da azamar ta girgiza ta, amma sai ji kake lu ta zube a ƙasa. Ummi ma ta bi bayanta, haba, sai falon ya sake ruɗewa, shi ko Abu mamaki ma abin ya bashi, ya dinga mutanen kallon marasa hankali. Ami ta ruɗe ainin, ta shiga ƙwallawa yaran ta kira, a guje suka fito suka yi arba da su goggo. Ammi cewa take yi, ku kama su mu tafi asibiti. Nan da nan aka sanya su a mota, Alhaji da AMD suka bi bayan su a guje suka kai su asibiti. Abu ko da kansa ya ɗaure matuƙa da abin da yake faruwa, ya zame ya zauna a kujerar da ke kusa da shi, ya cire hular da ke kansa. Ya dafe kai yana huci, kanshi ya ɗauki caji sosai, ya rasa mafitar wannan al'amari. Ko su waye waɗannan mutane? Me suke nema a wajensa? Kai, wannan abu akwai abin dubawa. A can asibiti kuwa tuni likitoci sun rufa kan gwaggo da Ummu har an samu nasarar farfaɗowarsu, sai dai ba sa cikin hayyacinsu sosai. Tilas aka yi musu allurai domin su samu yin bacci mai tsayi. AMD ne mai dauriya wannan karan, amma Alhaji zuciyarsa ta kasa haɗiye abin, hawaye ne yake zuba tamkar ɗan goye. Rabansa da yin irin wannan kukan tun lokacin da saƙon mutuwar mahaifinsu ta riske su. To yau sai gashi yana maimaita irin kukan na ganin mahaifin nasa ya zo musu da wata siga ta daban. AMD ne mai bashi baki akan ya shiru, gaskiya za ta yi halanta. Amiko tana dawowa gida, ɗaki ta shige ta murza kwalli, ta shiga aikin kuka na fitar hankali, tana tuna abubuwa da dama da suka shuɗe a babin rayuwarta. Tana tsoro, tana gudun zuwan wannan rana, ta jima tana kuka, sai dai da ta mai isarta sannan ta share hawayen fuskarta, ta.
Ta shiga neman lambobi a wayarta. Cikin sa'a tana bugawa aka ɗauka, cikin rawan murya ta sallama. Daga can dattijuwar matar ta amsa mata da cewa, "Shukuriya, lafiya nake jin muryarki alamar da damuwa?" Ragowar hawayen da suke maƙale suka samu damar fitowa. Wani gigitaccen kuka ya taso mata, ta ce, "Hajiya ta, na shiga uku, abin da nake gudu ya faru." Mahaifiyar tata ta firgita da jin kukan ɗiyar, cikin tashin hankali ta ce, "Wani abu ne ya faru? Yi maza ki min bayani." Cikin kuka Ammi ta shiga zayyane wa hajiyar tata komai, tun zuwan AMD har kawo dawowarsa da iyayensa. Mahaifiyar tata ta shiga cikin firgici wanda ya so ya fi na Ammi. Salati take yi tana ƙarawa, ta kasa cewa komai. Ƙarshe ma ita ta kashe wayar ba tare da Ammi ta kashe tata ba. Ammi ta sake fashewa da kuka cikin azama, ta fusgi mayafi a gefen gado, ta buɗe ƙofa ta fice. Duk muna zaune a falo ta wuce mu fu. Sai jin ƙarar tashin mota muka yi, kowa ya zuba wa ɗan uwansa ido cikin tsananin damuwa, ba mai umbare babu wanda ya wani karambanin bin bayan Ammi. Dukkan zuciyoyinmu cike suke da damuwa. Ƙarshe dai mu waɗa ta fashe da wani gigitaccen kuka da duk ya ɗaga hankalinmu. Muka rikice muna rarrashinta, amma sam ta ƙi sauraron mu. Kuka take tana ƙoƙarin fita daga cikin hayyacinta, muna ƙoƙarin kamo ta tana son kubcewa. Ita ala tilas sai ta bi bayan Ammi, lura da in ta fita komai na iya faruwa da ita, saboda mota za ta ce za ta ɗauka. Sai muka dage gurin hana ta fitar. Haka Mashugur ya shigo ya riske mu, ya doka mata tsawa iya ƙarfinsa yana faɗin, "Me haka kike yi sai ka ce mara hankali?"
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya, mita 88.5 Dala muryar zamani.
To ma sauraro, za mu dakata nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, duka ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta ce amma ta take mikiya. Domin ni na sani